Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ra'ayi na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadun mu, amin. Da abin da yake wakana, Ahmad yana tsaye a balkoni yana kallo. Hasali ma shi ya turo mu ne domin ya rarrashe ta. Ya salam, me ke damun yarinyar can ne? Da sauri ya bayan ta zuwa ɓangaren Madubo, dan can ya ga ta nufa. Rainin rana haka kowa ya kasa gane kan Zara. Tambayar duniya Momi ta mata, amma ta ce babu komai. Haka Umma da Mama har da Umma Amarya su ma sun tasa ta a gaba da tambaya, amma amsar kenan, ba komai. Su Zubaida kam idanu suka zuba suka yi biris da ita. Yayin da Zainab ta kasa ta tsare tana da kwan dawowar ta ɓangaren ta domin ta ritsa ta ta ji damuwarta. Dan har yau kalaman amman su bai ɓace mata ba. Zainab, ga Zara nan, kada ki bari ta kukan rashin uwa. Ki kula min da ita kamar ke kika haifo ta, ki zamo mata uwa mai share hawayenta. Ammi, zan yi komai don samuwar farin cikin Zararki insha Allahu. Suna zaune dukkansu 'yan matan su huɗu cikin ɗakin su da ke ɓangaren Umma Amarya, wato matar abban su Zara. Hira Zina da Zulfa suke yi akan wani series ɗin fim. Zubaida kuma tana kwaɓa meat pie. Zara kuwa tana karanta wani novel da ya ɗauke mata hankali sosai, ba ta jin abin da suke cewa. Zinat da Zubaida suka fice don soya meat pie, yayin da room ɗin ya rage saura Zara da Zulfa'a. Juyi ce ta koma ta kife cikinta, rigarta ta ɗan ja har cinyarta ta bayyana. Dama rigar ga ba wata mai kauri ba ce kuma ba ta da tsayi. Tafiya tsutsa ta ji ana yi mata, hakan ya sa ta zabura ta tashi zaune da hanzari. Zulfa'a ba kunya ba tsoron Allah ta rungume ta tana wani jin numfashi. Mamaki ya hana Zara motsin kirki illa baki da ta buɗe ta kasa rufewa. Ganin iskancin Zulfa'a na ƙarawa hawa ya sa wani ƙarfi ya zo mata ta hankaɗa ta ta bige da bedside drawer. Amma ko a jikinta sai ma sake kamo Zara ta yi tana wani abu kamar 'yan maye. Please sister, ba zan cutar da ke ba, haɗin kanki kawai nake nema don Allah. Dafe kanta Zara ta yi da hannayenta, abin da ya fama Zulfa damar shiga jikinta da kyau ta lafiya kamar mage. Ji ta yi ɗakin ya soma juya mata. Wace kalar rayuwa Zulfa ke yi haka? Tambayar da take wa kanta kenan cike da al'ajabi. Ta buɗe baki. Zulfa, kar da ki ce min kina cikin ƙungiyar 'yan lesbian. Wani kiss Zulfa ta sakar mata. Ƙara ta saki ta make ta tebul da ita daidai lokacin da Abu ya turo ƙofar ɗakin. Kallon kallo suka soma yi wa junansu, shi ma abban kallon su yake cike da zargi. Kai, me haka kuke yi wa mutane ihu, ko sakarcin naku ne ya motsa? Dukansu kansa a ƙasa sun kasa motsin kirki dan sun kwana da sanin halin Abba. Abba Umar sarai, ba ƙaramin aikin shi ba ne yanzu ya sani, saboda shi bai ɗaukar raini sam. Al'amuransa a al'amuransa shi ya sa Zara ta ɗebo ɗabi'unsa kaɗan. Yanzu yanzu za ta gyara wa mutum zama in har ya nemi ya raina mata hankali. Abba, ka yi haƙuri, wani fim ɗin horo muke kallo sai tsoro ya kama ni, shine na saka ihu. Shashancin banza, masharirita. In abin tsoro ya samu mutum to addu'a ake yi ba ihu ba. Amma ke dan sokan cikin wage baki kina ihu. Allah ya yi miki wannan halin. A hankali ta kuma cewa, ya haƙuri Abba, ba za mu ƙara ba insha Allah. Allah ya sa to, amma haƙiƙa Zara kina da sakaci gurin addu'a. Na haka zan sa Ahmad ko Mahmud wani ya riƙa zama da ku yana tunatar da ku addu'o'in kariya daga afka sharrin sheɗanun mutane da aljanu da kuma ƙara sanin dokokin addini, dan na kamar ƙarancin sa tare da ku. Mun gode Abu, Allah ya ƙara girma. Zara ce mai ƙarfin halin amsa masa. Amin, ba komai, haƙƙinmu ne kula da ku kafin koma ƙarƙashin kulawar mazajen ku. Sun koyar da kanta Zara ta kuma yi ƙasa sosai tana murmushi. Shi ma murmushin ya dan yadda ta sai ta tuno mishi da mahaifiyarta. Hakan takan yi ta zancen ya mata nauyi. Mace ce mai matuƙar kunya, har yanzu bai daina kewarta ba. Shi yasa duk zafinsa in dai akan Zara ne yakan koma sassanya. Dan mafiya yawan ɗabi'unta tunda mahaifiyarta ne, musamman wurin saurin amsa kuskure. Nutsuwarta, tausayinta, muryarta, tafiyarta da dai sauran wasu abubuwa duk ta kwaso irin na mahaifiyarta. Sai dai in ta murɗe da rasilin ita da Zulfa'a sai ta dawo abanta zuriya. Yana fita Zulfa ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi.
Ta ɗago kanta tana share gumi. Wani kallon banza Sara ta sauke mata tare da yin kwafa. Lallai kin cika babbar mai laifi Zulfa, ashe dama ke ce kike lalube mu cikin dare? Mu yi ta zaton mafarki ne? Kai Allah ya wadaran halinki kam. Allah kuma ya saka mana wawuya kawai. Sai yanzu na gano gaskiyar maganar Zahida da takan ce miki manyan mata. Ashe ta san iskancin ki ne ciki da bai. Yo Allah ya shirye ki. Amin tare da ke. Hun Zulfa, lalle baki gama sanin ko wace ce Zara ba da kika zo mata da wannan salon tantirancin naki. Amma nan gaba kaɗan za ki san wace ce. Ke Zara, kada fa ki raina min hankali. Sanin wace ce ke ai tuni na gama sani. Yar kulab ce mai bin maza. Wataƙila ma har matan kina latsawa. Yo me a ciki dan na gwada ki na gani? Shine zaki laƙaba min sharri. To wallahi baki isa ba ehe. Zulfa, ni ce ke bin maza da mata? Yo ai ya wuce wai ko dan kin ga na yi miki shiru kina ce min mutunci. To jira nake ki dasa aya na koro miki bayanai. Na haka ki sani ni ba irin ki bace mai fuska biyu. A tsarkake nake tsaf, bana tare da ƙazantar komi. Naushi Zara ta kai mata babu zato, ko kafin ta farga tuni ta rufe ta da duka hannu da ƙafa, kuma ta hana ta ihu yanda ta buɗe baki za ta sakar mata naushi a baki. Sai da ta lallasa ta san ranta sannan ta ɗaga ta ta bar ta a kwance. Banɗaki ta faɗa ta sakarwa kanta ruwa. Idanuwanta a limshe ruwan sanyi yake ta zubo mata, hawaye kuwa kamar bakin famfo. Haka yake biyo kumatunta. Hannunta kuma ta dafe kirjinta saboda zafin da ta ji yana yi mata. Aƙalla ta ɗauki minti 15 zuwa 20 ruwan yana zuba mata. Zuwa lokacin ta samu sassauci a zuciyarta. Sai istighfari da take ji a cikin ranta. Ta kashe shawar ta ɗauro babban tawul ta fito. Kallo ɗaya Zinat ta mata ta saurin ja da baya. Sista, na zama miki dodanniya kenan, ta ce da ita cikin dasasshiyar murya. A'a sista, illa dai tsoro idanuwan ki ya bani. Kin ko ga yadda suka koma? Gaban madubi ta karasa ta tsira fuskar ta idanuwa, da hanzari ta juyo ta kalli Zinat. Muryarta na karkarwa. Sista, ciwo suke min, ina ga sai na ga likita saboda ciwon da suke mun. Sista, wannan ba ciwo ba ne, kuka kika sha bayan kin gama lallasa Zulfa'a. To wai in tambaye ki, me ta miki haka da zafi da har kika naɗa mata duka? Har da ji mata targaɗe. Banza ta mata ta nufi wardrobe ta buɗe ta ɗauko riga da siket na atamfa. Sai da ta gama shiryawa tsaf sannan ta juyo, sannan ta janyo hannun Zinat suka zauna suna fuskantar juna. Sista Zinat, ita Zulfa'an ta ce miki na doke ta ne ko wani abun ta gaya miki? No, to wa ya faɗa miki? Ni da kaina na gano hakan, duk da ita ta ɓoye mun. O to ki bar shi a bani bace tunda baki gani da idon ki ba. Tashi mu je na ga jikin nata. Sun fito zuwa asibiti tare da Zubaida. Allah ya bata lafiya. To amin dai, amma gaskiya baki kyauta ba. Shin ko kin ga fuskar ta yadda ta koma? Allah kamar wata 'yar wrestling da ta sha kashi a hannun abokin karawarta. Dariya sosai Zara ta sa, Zinat na taya ta. Ramawa ta yi ISIS, gobe ma ta sake takalarta da faɗa. Kin gani za ta shiga hankalinta in ta tuno irin dukan da za ta sha. Ina ga sista maganin ƙarfi kika so ma sha. Amma in ba haka ba ina ke ina iya dukan Zulfa a haka. Ke ni raba ni da zancen na haka. Ina meat pie ɗina? Yana kicin, mu je in ci. Maganar ta make mata sakamakon boko ƙofar da Ahmad da ƙarfi ya shigo ba ko sallama. Ku wuce mu je, Modibo yana kiran ku, ya ce da su cikin haɗe rai. Bayansa suka bi sumi-sumi sai faɗa yake musu wanda su ba su san inda ya dosa ba sam. Zulfa ce zaune gefen Modibo, fuska a kumbura, hannu a ɗaure. Bisa ga dukkan alamu karaya ta samu. Iyayensu mata da maza duk sun taru a wurin. Zama suka yi inda Zubaida take zaune tare da gaida kowa na cikin falon. Uwata, me ya sami ‘yar uwarki Zulfa'a? Cikin dakiya Zara ta ɗago ta sauke dubanta kan Zulfa'a. Girgiza mata kai ta yi cikin dabara wanda da alama ita ɗaya ta ga hakan. Murmushi ta kaɗan sannan ta amsa cike da ladabi. Modibo, ban san komai ba a kai. Na dai jiyo ta tana buge-buge ko kafin in fito cikin toilet har ta fice, sai su da Zinat na tadda lokacin da na fito. Ikon Allah. Kamar na ji ta ce ke ce jinni suka bige ki har kika yi mata wannan raunin a ƙoƙarinta na ta tofa miki addu'a. Ko ba haka kika ce ba? Ya kalli ɓangaren Zulfa'a da take zaune. Ba zan iya tuno komai ba Modibo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Falon ya ɗauki halala saboda jin abin da ta ce. Alhalin yanzu ta gama faɗa cewar Zara ce ta yi mata rauni. Abba ne cikin faɗa ya ce, don Allah Modibbo, ka daina biyo wa shirman yaran nan shashashai waɗanda gaba ɗayansu ba ka gane kan shirmansu da shiriritarsu. To Umar, na ji, amma yanzu ina so ku nema yarinyar nan maganin jinnu. Wataƙila su ne suka saka ta kan wucin gadi. Dan in ba haka ba, ta za ta faɗa abu yanzu yanzu ta dawo ta ce ba ita ba ta sani ba. Tabbas hakan ya dace a yi kam, cewar Hajja. A haka taron ya watse, iyayen suna ta korafin Modibbo ya fiye biye wa shirman yara. Dariya suka kyalkyale har da kwallarsu bayan sun gama jin yadda Zara ta sambaɗi Zulfa'a. Cikin dariya Zubaida ta ce, amma sista kin iya mugunta. Wai ma shin me ya haɗa ku ne haka da zafi? Share kawai sis, yanzu dai za ta kiyaye min nan gaba. Amma a gaskiya na sha mamakin sanda na ga irin ciwon da na je mata. Na ji tausayinta gaskiya. Na ƙarya ba, ki jira na warke ki ga fansar da zan ɗauka a kanki. Banza kawai yar maye. Wata zabura da Zara ta yi sai aka nemi Zulfa aka rasa, fit ta fice da gudu. Dama a bakin ƙofar ɗakin take tsaye tana kallon su cike da jin haushin dariyar da suke mata. Dariya suka kuma kwashewa da ita, Zara har da riƙe ciki. Sista, don girman Allah ku daina dambe, sabida duk inda ake yin sa arziki baya zama. Gaskiya ne Sista Z, ni kaina abin da zan ce kenan, gara ku bari tun kafin ku soma yi a gaban 'ya'yanku. Ni fa iya tunanina na rasa gano musabbabin da Zara da Zulfa'a suka samu rashin jituwan nan na tsayin lokaci. Ashe ke ma kina wannan tunanin. Gashi su kuma ba 'ya'yan kishiyoyi ba, ko a ce sun taso sun ga gidansa ana faɗa da juna. Kawai dai sai dai mu ce dan Allah ku daina wannan. Ni dai ina da abin yi mai muhimmanci ba wannan zancen ba, kun ga inda na yi. Ta miƙe ta zarki tana shirin ficewa da sauri. Sai ina kuma sista? Zubaida ta ce da ita. Zan je gidan su Hafsa ne. Bari na raka ki, cewar Zinat. Dawowa ce ta sassauta murya, ke da Allah can, kulob zan leƙa fa. Idanu waje ta ce, Zara, anya ba kya tare da almutsutsan 'yan kulob kuwa? Yi min shiru kawai sista, kada waccan uwar jarabar ta ji. Kun san dai gargaɗin da aka yi min akan zuwa gidan nanaye. To ki haƙura, shi ya fi dacewa da ke. Kun san me kuwa? Suka ce a'a. Wallahi tunda na gamu da ƙaddararren banzan ra'ayin nan na son zuwa kulob, ban taɓa jin nishaɗi da ɗokin son zuwa ba a raina irin yau. Ina so kawai na je. Kamar za ta yi kuka haka ta ƙarasa zancen. Shiru suka yi mata ganin sun ki cewa komai, sai kawai ta miƙe ta fice cike da fuskar tausayi. Wai masu ba me ke damun ka ne? Gabaki ɗaya 'yan kwanakin nan ka koma wani silent. Aikinka kenan jan carbi. Jami'in sallah baya wuce ka, yanzu ga yawan azumi da tsayuwar dare kamar wanda ya samu labarin cewa mutuwarsa ta kusa isowa, ko mai son ko mai shirin ko shirya ce ta zo maka ne? Murmushi ya bi Jabil da shi kawai ya ci gaba da jan casbinsa, bakinsa na motsi alamar hailala ko istighfari yake yi. Da Allah ji min banza kawai, ina magana zaka share ni. Wai ko duk tsabar begen yar kan uban yarinyar can ne ya maida ka haka? Sai da ya shafa da sa sannan ya ce, wace yarinya kenan? Zara take wa ko Zainu? Oho. Oh Allah sarki, baiwa Allah. Zara sunanta ba Zainu ba malam. Kwana biyu na daina ganin ta, bisa ga dukkan alamu sun yi hannun riga da yawon zuwa kulob. In ko hakan ta kasance zan fi kowa murna, dan irin ta mai cikar kamala kuma wacce ta fito daga babban gida irin nasu, zuwa kulob bai kamace ta ba, don zub da mutuncin gidansu ne. Ka ji Mr. Love ba? To ai sai ka zage dantse ka soma kafa kwamitinka, ko kai ma ka zama ɗan babban gidan masu mutunci. Yar dariya ya taƙaice, kai yallaɓai, ni na ce maka ba son aurenta nake ba. So irin na addinin Islama nake mata, wanda Allah Subhanahu wataala ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya koyar da mu da mu so ƴan uwanmu musulmai a duk inda muka haɗu. Allahu akbar, an tuna da karatun Islamiyya kenan yau ya sayyadi, ya faɗa hakan cikin izgili. Ina raba ka da irin wannan abun oga Tom. Na bari alaramma. Yallaɓai kenan, to bari ka ji, ba ma karatun Islamiyya nake tunawa kaɗai ba a 'yan kwanakin nan, har ma da wacce ta yi min jagorancin zuwa Islamiyyar. Amma na sa ƙafa na ture a wannan lokacin na biyo ka yawon dandi, wato innarmu ba.
Uwa mai tarin nagarta da gudun duniya. Samun uwa kamar ta a zamanin nan sai an tona. Haka zancen ka, amma ba irin tawa uwar ba mai sani irin na agwagi da kaji, wacce ita ce silar zamowa ta komi a yanzu. Ani wallahi ko sau ɗaya ban taɓa tunowa da ita ba, balle kewarta ta bi ta dame ni haka kawai. Ina tsaka da holewa ta. Allah ya kiyashe ni taɓewa. Iska mai huci musu baya fesar ya dafa Jamil. Wannan kuma ra'ayinka ne Jamil, amma dai ka sani uwa duk yadda take uwa ce, kuma dole a girmama ta. Ko da rai bai so ba. Malam, raba da zancen iya kawai. To shikenan, Allah ya shirya ka. Ya shirye mu dai baki ɗaya, banza kawai. Murmushin yaƙi ya masa tare da ci gaba da sana'ar shan shisha da yake yi. A yadda nake yawan mafarkin innanmu, na san cikin biyu za a yi ɗaya. Ko dai ba ta da lafiya ko kuma Allah ya amshi rayuwarta. Hakika hankalina da tunanina ya koma gida kacokan yanzu. Ina son ganin mahaifiyata da 'yan uwana ainin. Shekaru 10 fa ba kwana 10 ba ne. Shin ko yanzu a wani hali suke oho? Hawaye mai zafi ya zubo masa, bai samu damar goge su ba. Anya ni musu ba ina son rahama Allah ta baibaye ni kuwa? Ya tambayi kansa, amma ba amsa sai ruwan hawaye da suke zarya a fuskarsa kamar bakin famfo. Jamil wanda ya zuba tagumi yana kallon sa kallon kurilla ya sauke numfashi tare da matsowa jikinsa ya so mai mishi magana cikin sigar rarrashi, amma da gani bai kai zuci ba. Abokina kuma yaro na, be a man mana, kada ka bani kunya mana, a ce tunanin gida da tsohuwa su ne za su maida min kai ragon maza haka ka koma mace. Haba my friend, ka duba ka gani, yau kusan kwana 4 kenan baka fita operation, kuma in an samo arziki ko an baka sai ka ƙi amsa. Duk ka jagula mana lissafi, jikinmu duk yayi sanyi. Ka daina bari ana morarka cikin jin daɗi. Shin ko ka san in baka roƙe mu gafara ba akan wuyar da kake ba mu, Allah ba zai barka haka ba, sai ya bi mana haƙƙinmu. Cike da mamaki yake duban sa, yana maka zancen mahaifiyata da 'yan uwana kana min zancen banza da wofi, har da wani sako Allah a cikin wannan ƙazamar rayuwar da muke cike, mai cike da masifu, kamar wanda yake aikata alkhairi. To ka buɗe kunnenka da kyau ka ji ni. Ni musu ba na yi ritaya a dukkanin wani aikin sabon Allah. Na so tuba akan abubuwan da na aikata. Kuma na ƙudiri aniyar ba zan sake koma masa ba. Da yarda Allah mai duka, na haka shine musabbabin kuke ganin canji a game da ni. Ta yin nutsuwa da kamala sun soma raɓata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.